Ce, ces, ces, cette. Ko ka san ma'anarsu ko ka san yadda za ka yi amfani da su? To muddin ka kasance kana da buƙatar ka ƙara sanin su sannan ko ka san su, to ka biyo ni a cikin darasin namu na yau. Zan yi mana darasi akan les adjectifs démonstratifs. Bayan na yi mana les adjectifs possessifs, yanzu yau zan yi mana les adjectifs démonstratifs. Wato kaman wancan possessif suna tabbatar da cewa nawa, naka ko nasu ko namu. Wannan kuma kaman zai nuna ma abun ka ce wannan nawa ne ko wancan nashi ne, to shine ma'anar demonstrative, kaman nuni. Possessive kaman tabbatarwa, demonstrative kuma kaman nuni, kaman ka nuna abu. To muddin ka kasance kana so ka san waɗannan ce da ces da ces da cet, to ka biyo ni a cikin darasin namu ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mabiya tashar Makaranta TV. Da fatan kuna nan cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya. To kamar yadda na yi muku bayani, yau zan yi mana darasi akan les adjectifs démonstratifs. Idan yau ne farkon haɗuwarka da tashar Makaranta TV, sunana Abdulmajid, malamin da ke koyar da yaren Faransai a tashar Makaranta TV. Daga gani na kasancewa ni ba Faransanci ba ne, da yake duk da yake yanzu a Faransa akwai baƙaƙen mutane, amma ni ba Faransanci ba ne, amma kuma zan iya koyar da kai yaren Faransai. Zan nuna maka hanyoyi da dabaru da salo wanda za ka yi amfani da su za ka koyi yaren Faransai cikin sauƙi. To a cikin darasin namu na ce muku akwai ce da ces da ces da cet. Akwai inda za ka yi amfani da farko a wannan darasin ina so mutane su san les six voyelles. Akwai les six voyelles ga waɗanda sun daɗe tare da mu sun san ko miye six voyelles, amma kai da yake yau sabo ma babu matsala, insha Allah zan gaya maka su kuma za ka san su insha Allah. Les six voyelles wasu baƙaƙo ne a cikin alphabet waɗanda idan kaman sunan abu ko kalmar abu idan za ta tashi da su, to ba za a sa musu L A ko kuma a sa musu D da A ba. So idan kalma da su ne take tashi, amma kamar la ne, to za a cire A sai a sa L apostrophe. Kaga wannan L mai ɗigo shi ne ana ce da shi L apostrophe. To les six voyelles su ne A da E da I da O da U sannan da Y sai H. To H shi kuma akwai guraren da za a yi amfani kamar shi ma yana cikin wannan voyelle, amma shi baya cikin su. Da haka shi ma darasinsa akwai na musamman. Yanzu in je in samo mana kalmomi akan C da C da C da C domin mu fi fahimtar su da kyau, kuma in mun tashi amfani da su sai mu yi amfani da su a yanda aka zo da su a tsare. Les adjectifs démonstratifs kaman suna nuni. Yanzu misali a ce kaman regardez ces livres. Regardez ces livres. Ku kalli wannan livre, ko ka ce ka kalla. Regardez ces livres. Ka kalli wannan livre. Wannan ce da ita ce za a yi amfani. Regardez ces livres. Wato livre yana cikin masculin. Za ka ce le livre ko kuma ka ce regardez ces livres. Ina fatan kuna fahimta ta. To akwai masculin ɗin, amma kuma ba za a yi amfani da wannan c ba. Za a yi amfani da c mai e da t. Don nake muku akwai kalmomin da za su tashi daga cikin baƙaƙen les six voyelles. Misali kamar a ce regardez cet ordinateur. To ba za ka sanya wannan c ba, za ka sa wannan c. Regardez cet ordinateur, saboda ordinateur computer ta tashi da O, O kuma tana cikin les six voyelles. Regardez ce stylo, wato stylo shi ma masculin ne. Regardez ce stylo, wato ku kalli wannan alƙalamin, le stylo, ko kuma ka ce regardez ce stylo.
To kamar yadda na gaya muku, H baya cikin les six voyelles, amma kuma ana amfani da shi kaman shi ma yana cikin su. Regardez cet hôtel. Regardez cet hôtel. Abin da ya sa za ka ga ya zamto kamar les six voyelles, shi H ɗin yana nan, amma kuma yawanci idan ya zo a karatun abu sai ka ji kaman baya nan. Regardez cet hôtel, wato O tana kaman mamaye shi H ɗin kenan gaba ɗaya. Sannan za ka yi ƙoƙari T ta gaban C za ka yi kaman za ka haɗa ta. Regardez cet hôtel, regardez cet ordinateur. Ina fatan kuna fahimta ta. To za mu dawo darasi akan C E T T E. Ita kuma tana magana ne akan kaman abu féminin, wato idan ka faɗe ta to abin da za ka ƙara da shi ɗin kaman zaman mace. Kamar misali mota a Faransanci mace ne, gida haka zalika. Yanzu kaman za ka ce cette voiture, cette voiture, wannan motar. Cette maison, wannan gidan. Cette maison, wannan gidan. Cette heure, cette heure, wato wannan awanni ko ko in ce wannan lokaci, a wannan lokacin. Cette heure, a wannan lokacin. Kun ga an yi amfani da cette, wato kaman waɗannan kalmomin suna cikin féminin, wato ɓangaren kaman mata. To za mu dawo akan C mai S. Na san ga waɗanda suka daɗe suna bibiyar darussuka akan Faransai sun san cewa abu idan yana da S to kaman abun yana da dama kenan. Abun da yake da S suna da dama. To za mu yi darasi akan abubuwan da suke da dama kenan. Ces voitures, wannan motocin. Ces maisons, wannan gidajen. Ko ka ce ces livres, wannan livre, wato suna da dama kenan, livrurruka za mu iya cewa livrurruka. To idan kuma muka dawo a ɓangaren kaman ordinateur, idan suna da dama to za a yi amfani da wannan C mai S, C E S, C ordinateur, ces ordinateurs, wato suna da dama kenan. Idan kun lura can ƙarshe su ma suna da S, ces ordinateurs, wato waɗannan kwamfutoci. Ces hommes, wannan mazajen. Ces enfants, wannan yara, su ma suna da dama kenan. Ces hommes, ces enfants, wannan maza, wannan yara. Ina fatan dai kun fahimci wancan C mai double T. Cette hache, wannan gatari. Cette voiture, wannan mota. Cette maison, wannan gida. Yana nuna cewa wannan abubuwan féminin ne. Da haka a yi ƙoƙari ana maimaitawa, za a gane cewa wannan abun akan dama ne yake magana da dama, wannan yana magana kan abu ɗaya, mace ne ko namiji. Sannan akwai abu ɗaya, ina so ga ɗalibai waɗanda suna bibiye da ni, akwai waɗanda suke mun wata tambaya. Wasu idan kamar na ce wani abu mace ne ko namiji, to gani suke kamar a namu halittun. Non, jamais. Akwai abubuwan da ana amfani da su a rayuwa ta yau da kullum, amma da jin sunan su ka san cewa wannan kamar ana nufin da shi sunan shi mace, wannan kuma namiji. To kowane yare yana da wannan ɗin. Sai dai abin da yake ba mu matsala, wasu abubuwan da a cikin namu yaren kana jin su kaman maza ne, to a Faransanci sai ka same su kaman mata. Shine inda yanzu yakan ba mu wahala, amma insha Allah idan muna bibiya yau da kullum za mu fahimci komai insha Allah. To ga waɗanda ba su kalli les adjectifs possessifs ba, ga bidiyon nan zai bayyana, sannan akwai link ɗinsa a ƙarƙashin wannan bidiyon inda aka rubuta sunan bidiyon, kana danna zai kai ka wajen link, za ka samu suna da dama, za ka kalli wannan darasin, shi ma yana da matuƙar kyau. A da haka nan zan ce muku sai wani darasi, mabiya tashar Makaranta TV. To ƴan uwa, nan darasin namu zai tsaya akan les adjectifs démonstratifs, sai wani darasi idan Allah ya kai mu da rai. Kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa domin tana taimakawa sosai, za ta sa bidiyon Masu platform na YouTube za su iya raba shi da dama wajen 'yan uwa waɗanda suke da buƙatar su koyi yaren Faransai. Kada ku gajiya wajen raba mana dukkan bidiyon da muka tura muku a group group na WhatsApp, a Facebook, duk inda dai aka samu dama a gayyace 'yan uwa su shiga domin su koyi yaren Faransai. Yana da matuƙar amfani sosai a muhimmanci. Da haka Abdulmajid ina ce muku au revoir au prochain cours.